أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 21 ga watan Rajab shekara ta 1444, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan biyu miladiya ta 2023. Insha Allah ta'ala karatu mu da littafin Ar-Rahiq Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri, za mu tashi wafat na 14. Da baya mun yi magana akan wufud daban-daban, kenan tawagan mutane da suka dinga cincirindo zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin musulunta. Mun ɗauko tun daga wafd Abdul Qais, muka yi wafd Daus, muka yi Rasul Farwata bin Amr al-Juzami, mun yi wafd Suda, muka yi Qudum Ka'ab bin Zuhair bin Abi Salama, sannan muka yi wafd Udra, muka yi wafd Bali. Cikin taimakon Allah mun yi wafd Saqif ma, sannan muka yi Risalatu Mulukul Yaman, mun yi wafd Hamdan da wafd Bani Fazara. Wafd na 12 shine wafd Najran, wanda su muka gama. Daga nan muka shiga wafd Bani Hanifa, wafd Bani Hanifa. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi wafdu Bani Amir bin Sa'sa'a, wafd da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ci musu Banu Amir bin Sa'sa'a. Malici kana fihim Amir bin Tufail. A cikin wannan tawagar da suka zo musulunta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin tawagar su akwai Amir bin Tufail, adu wallahi, malici makiyin Allah, baya ƙaunar Allah kwata-kwata, baya ƙaunar manzon Allah saboda zunzurutun kafirci. Wa Arbad bin Qais, da kuma Arbad bin Qais, akhu Labid bin ummihi. Wannan Arbad bin Qais dan uwan Labid ne ta ɓangaren mahaifiyarsa. Kaga wannan Labid ibn al-Asam shine wanda yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, wanda ya so ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki bai bashi nasara ba. To wannan Arbad bin Qais dan uwansa ne, uwarsu ɗaya. Wa Khalid bin Ja'far, a cikin tawagar kuma akwai Khalid bin Ja'far, wa Jabbar bin Aslam, da kuma Jabbar bin Aslam. Wa kanu ru'asa alqawm wa shayatinahum. Malici wayannan mutanen su ne shugabannin kabilar Amir, kabilar Bani Amir bin Sa'sa'a, kuma su ne asalin shidanin ma kabilar gaba ɗaya. Su ne shidanin kabilar kuma su ne shugabannin. Duk lokacin da al'umma ta ƙi karɓar musulunci, za ka samu akwai gudunmawar shugabanninta a ciki. Shi yasa Ƙur'ani waje daban-daban yake magana akan shugabanni da talakawansu. Wa qala du'afa'u lil ladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an fal antum mughnuna 'anna min azabillahi min shay. Da haka zaka ga mabiya suna cewa shugabanni, mun muku biyayya a gidan duniya, kun ce an zo lahira za ku kwata mana haƙƙin mu, sannan za ku tare mana, ba za a mana azaba ba. To yanzu za ku iya amfanar da mu wani abu na azabar Allah? An gane? Yawwa, za su yi musu law hadana Allahu la hadainakum. Ai inda Allah ya shiryar da mu, mu ma da mun shiryar da ku. Sawa'un alaina ajazaina am sabarna ma lana min mahis. Da haka manya za su ce wa ƙananan, gwanda fa dukkan mu jawaki mu shiru, ko dai mu yi raki, ko dai mu yi surutu, ko mu yi shiru, ba wani abu da zai za mu iya samun sassauci na azabar Allah, ba mu da makubuta daga azabar Allah. Da haka wayannan su ne shugabanni, kuma sannan su ne shidanin su. Wa kana Amir huwa alladhi gadara bi ashabi bi'r Mauna. Mali ya ce shi Amir ibn Tufail shine wannan mutumin da ya ha'inci mutanen Bi'r Mauna.
Na mutumin da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bani mutane kabilan musulunta kaza kaza kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane bashi ya je kashe su gaba ɗaya. Wannan mutumin shine. Falamma arada hadha alwafd an yaqdima almadinata, mala ya ce wannan tawagar lokacin da suka yi niyan suka yi yunkurin su taho garin Madina, ta'amar Amir wa Arbad, Amir bin Tufail da Arbad bin Qais sai suka samu waje suka zauna suka yi shawara. Me suka tattauna? Wattafaqa ala al-fatk bin nabi. Sai suka yi shawara cewa kun san me ya kamata mu su biyun fa, da Amir bin Tufail da kuma Arbad, suka yi shawara cewa ka san me ya kamata mu a mu biyu mu meeting, idan mun tafi ma da sauran mutane mu je da niyan daga ni sai kai zamu san me zamu yi, manufan mu kawai ta zama kashe manzo Allah zamu je mu kashe shi kowa ya huta. Sun fa manta cewa annabin Allah ne fa wahayi ake masa, da haka mu je mu kashe shi kawai kowa ma ya huta. Falamma ja'a al-wafd ja'ala Amir yukallimu an-nabi. Da tawagar suka zo gaba ɗayan sai Amir bin Tufail ya sa manzon Allah a gaba yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana masa tambaya, Annabi na bashi ansa. Wadara Arbad khalfahu. Lokacin da Amir ke wa manzon Allah magana, Arbad bin Qais kuma sai zagaye zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Waqtarada saifahu shibran, sai ya zare takwabinsa gwargwadon ɗani ɗaya, ya zaro daga cikin gidan, ta yadda in ya so ƙarasa cire takwabin, ƙaran fitan takwabin a cikin gidansa wannan kiyat ɗin, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya ankara ya juyo ya kama shi, ya riga ya kashe manzon Allah. Da haka an riga an zare takwabin ma kusan da taƙi ɗaya daga cikin gidansa, kaga ƙarashi kawai ya rage, ya riƙe a waje. Thumma habasa Allahu yadahu falam yaqdir ala sallihi. Ya Allah madaukin sarki sai ya makalar da hannunsa, yayi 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 ya karasa zarewa, Allah ya makalar da hannun, ya gagara zare takwabin. Yayi yayi ya zare takwabin dan yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam illa, amma Allah madaukin sarki Allah ya katange hannunsa. Wa asama Allahu nabiyahu, Allah madaukin sarki ya katange annabinsa, bai ba su dama sun cutar da shi ba. Wada alaihim annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya musu addu'a ta abin da suka so su masa, Allah madaukin sarki ya mayar musu makircin su kansu. Manzo Allah ya musu addu'a, Allah kuma ya ansa. Falamma raja'a arsalallahu ala Arbada wa jamalihi sa'atan sa'iqatan. Da suka koma za su tafi garin su, manzo Allah a lokacin bai kira sahabbai ya ce a zo a musu diran mikiya ba. Lokacin da suka fita suka tafi garin su, manzo Allah duk bai ga sahabbai mai faru ba, dan da Annabi ya faɗa sahabbai, sahabbai sun yi gunduwa gunduwa da su. A shekara ta 10 bayan hijira fa ake wannan yamutsin fa. Garin Madina ya gama cika da sahabbai. Sahabbai suna ji kamar su ci babu, ka zo ka ci zaka taɓa manzon Allah har da niyan kisa, ai ba za ku koma garin ku ba yi. Da haka falamma raja'a arsalallahu ala Arbada wa jamalihi sa'iqatan fa harqatu. Da suka koma garin su, a hanya Allah sai ya turo Arbad bin Qais da raƙuminsa, Allah ya turo musu wata sa'iqa, wata wuta daga sama. Wuta ce ko ta sako daga sama, fa harqatu, ta ƙona shi gaba ɗaya, ta yi ƙurmus da shi. Raƙumin da yake kai ma sai da ya ƙone. Wa amma Amir, kaga sai mutum nabi shine Amir bin Tufail, shi wanda ya tuna da manzon Allah wance ya zagaya baya zai kashe Annabi. Fa nazala ala imra'atin saluliya, sai a hanya yana tafiya kamin ya ƙarasa garin sai ya da zango a wajen wata mata saluliya. Sunan Salul bintu Shaiban, shine sunanta Salul, Salul bintu Shaiban, shi sa Saluliya. Fa usiba bi guddatin fi unuqihi, kawai ya dan yada zango a wajen wannan matar, yana zaune kawai sai dan ji wani abu ya fito masa a wuya, yana tabawa kawai sai ya shi kari ne. A ya kama ya ce wannan babu shi a jikina fa, yanzu gashi ya fito min. Ya duba ya ji kari ne fito masa a wuya. Famata huwa yaqul, wannan karin ya dinga masa ciwo sai da masa diyan mutuwarsa. A lokacin da zai mutu sai yake cewa ugudatan ka huddatil ba'iri, yace gashi nan dai kari ne kaman karin da ke fitowa raƙumai. Galibi malamai suka ce raƙuman da suka fiye yin wannan karin shine saurayin raƙumi.
An gane? Bakrun min aljamal, dan saurayin raƙumi haka shi yake yin wannan ƙarin. Yace abun mamaki, gashi nan dai ƙari ne kaman ƙarin da ke fitowa samarin raƙumai. Wa mautan fi baiti Saluliya, ya ce gashi kuma zan mutu a gidan Salolo bintu Shaiban. Abun mamaki, ina sarki, ina shugaba, mutum mai daraja, ina da mutane a ƙarƙashina, amma zan mutu a gidan mace. Allah ya yi haka dai na masa ƙasƙancin da ya tabbatar masa kafin ya je lahira ma sa shi a jahannama, dan sun nufaci kashe annabin Allah. Wa fi Sahih Bukhari, malice a cikin Sahih Bukhari hadisi ya tabbata anna Amiran atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala, Amir bin Tufail ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ukhayyiruka baina khisalin thalathin, ya ce ya manzo Allah, ina baka zabi tsakanin abu guda uku, ka ɗauki ɗaya. Inji shi Amir bin Tufail. Idan ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga a ruwayar da makaranta a sama kawai malam ya ce sun tattauna shi da manzon Allah, Arbadu na bayan annabi. To abin da suka tuna shine yanzu malam ya haka kuma ya haikato mana nan. Abin da yake ga manzo Allah shine zan baka zabi guda uku, a cikin abu guda uku nan zaka zabi ɗaya. Yakunu laka ahlus sahali waliya ahlul madari. Yace ya manzon Allah, annabtan nan ai ka tattara gaba ɗaya ka riƙe kai kaɗai, a raba mana ya zama mutanen ƙauyuka duk a ce su ne mabiyanka, su zaka na ma'annabci, ni kuma a bani mutanen birni su zan ke mulka. Shi ya ɗauka abin mulki da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya mulki mutanen ƙauye, shi kuma ya mulki mutanen birni, dan kaga shi shugaba ne a garin su. Yace ya manzo Allah, kai ka mulki mutanen ƙauye, ni kuma ka bar ni mulki mutanen birni. Ka duba rashin adalci. In ma a ce da zai yi adalci, da sai ya ce ya manzo Allah, ka mulki mutanen birni, ni mulki mutanen ƙauye. Amma sai ya ce manzo Allah wai annabi ya mulki mutanen ƙauye, shi ya mulki mutanen birni. Ko a babin yanka haka Allah ya ga suke yi, fama kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim, fama kana shurakaihim fa huwa yasilu ila, fama kana lillahi, fama kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah. Duk abin da suka yanka wa gumakan su to ba zai shiga Allah ba. Wama kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim sa'a ma yahkumun. Allah ya ce amma abin da suka yanka na Allah sai su ba wa gumaka. Allah ya ce kaga irin wannan mummunan hukunci. Na Allah ba za su ba Allah bai su ba gumaka, na gumakan ko ba za su ba Allah bai su ƙara ba gumaka. Allah ya ce ga jona hukunci. To haka nan ma suka manzo Allah irin wannan hukuncin rashin adalci. Au akunu khalifataka min ba'dika. Yace ya manzo Allah, idan ba za a raba mulkin gida biyu ba, ka bani birni ka riƙe ƙauye ba, to ka yadda ka amince ka rubuta cewa idan ka rasu ka mutu ni zan gaje ka. To ina sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na Ali, duk ina suke? Za a ce ganan wani katon arni zai zo ya zama shine khalifa manzo Allah bayan manzo Allah. Shi tunaninsa mulki ake ba annabta ake ba. Aw aghzuka bi Ghatfan. Ya manzo Allah, idan ka ki yadda. Na uku, kaga na farko shine manzo Allah ya zama yana mulkan ƙauyawa, shi na mulkan 'yan birni. Na biyu, ko dai manzo Allah ya zamanto ya bar masa khalifanci bayan annabi ya rasu shine khalifa. In annabi bai da guda biyun nan ba, to na uku shine zai yaƙi manzon Allah daga Ghatfan, zai tattaro kabilan Ghatfan gaba ɗaya su shigo garin Madina bi alfi ashqara, za su shigo da mazajen raƙumai guda 1000, wa alfi shaqra, kuma za su shigo da matayen raƙumai guda 1000. Ke yana nufin za a shigo da mayaƙa mutum 2000 a kan raƙuma so su yaƙi manzo sallallahu alaihi wasallam. Fadina fi baiti imra'atin. To wannan abin da ya faɗa, manzo Allah ya masa mummunar addu'a. To ya je gidan wata mata akan zai dan huta ya wuce, kawai sai wannan ƙarin ya fito masa a wuya. Faqala, sai yake cewa ugudatan ka riddatil ba'ir, ugudatan ka guddatil ba'ir. Yace gashi nan dai ƙari ne kaman ƙarin da yake fitowa raƙumai, fi baiti imra'atin min bani fulan, amma kuma abin mamaki a gidan wata mata ne ma zan mutu, matar ma 'yar kabilar Banu wani. Ituni bi farasi, ya ce wa mutanen da suke tare cewa da Allah a zo masa da dokinsa. Faraki ba ya hau dokinsa, fa mata ala farasi, bai ma je ko yana kan dokin Allah ya zara rayuwarsa, yana kan dokin ya mutu. Kaga wannan kenan yake nuna musu kenan sun zo su cutar da manzon Allah, amma Allah madaukin sarki ya ce inna Allah yudafi anil ladina amanu, wanda suka imani Allah na tare musu fada, ballantana annabin Allah, ta ya zaka taba shi Allah ya barka?
Wafd na 15, wafdu Tujib. Wafd na Tujib. Qadima hadha alwafd bi sadaqati qaumihi. Malici su wannan tawagar sun zo da sadakokin mutanensu, mimma fadala an fuqara'ihim, daga abin da ya rage rara da aka bawa talakawansu. Ƙa'idar zakka shi tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Ƙa'idar zakka shine za a karɓi dukiya daga hannun mawadata masu arziki a maida a ba wa talakawan gari, daga hannun masu kuɗin gari a ba wa talakawan gari. To su wannan mutanen Tujib da suka karɓi zakka a hannun mawadatansu suka ba wa talakawansu, kowane talaka ya samu rabansa, sauran abin da ya rage sai suka ɗauko suka kawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana wafd 13 rajulan. Malai tawagan mutanen mutum 15, 13 ne suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, su 13. Wa kanu yasaluna anil Qur'an, suna zuwa abin da suka fara tambaya shine suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi game da Alqur'ani mai girma. Wa sunan, suna tambayar manzo Allah game da sunnoninsa, ya ta'allamuna ha, suna koyan Qur'ani, suna koyan sunna a bakin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan su a musulunci da imanin su. Wa sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashiya, sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa. Fa kataba lahum biha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a rubuta musu duk ansoshin abin da suka yi tambaya, aka ba su ansa, aka rubuta musu. Walam yudilu lubuth, wannan mutanen ba su ɗau lokaci mai tsawo suna garin Madina ba, sun dan zauna dan wani zama hakan nan kaɗan ba daɗewa ba kuma suka tattara suka koma garin su. Walamma jaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'athu ilaihi gulaman. Da manzo Allah lokacin da suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ba su dama cewa su tafi, sun manzo Allah ya ba su ijaza, ya ba su wannan takarda da ansoshin tambayoyinsu a jiki, sun juya sun tafi. Ba'athu ilaihi gulaman, bayan sun tafi inda suka yada zango sai suka turo masa wani saurayi kuma. Kanu khalafuhu fi rihalihim, sun bar wannan saurayin yana musu gadin inda suka yada zango, inda suka ajiye raƙuman su, dawakan su, kayan su, dan suka shigo gari za su tada hankalin gari, su da yawa suka zo, da haka suka bar kayan su a bakin gari. Fajal gulam, shi wannan saurayin sama Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qala, ya ce wallahi ma alamani min biladi, ya ce ya manzo Allah, wallahi babu abin da ya kawo ni, babu abin da ya kawo ni daga garina illa an as'ala Allah azza wa jalla, face kawai roki Allah madaukin sarki an yaghfira li, Allah ya gafarta min kurakuraina, wa yarhamni, Allah ya ji kaina. Yace wallahi ya manzo Allah, ni wannan shine buƙata ta da ta fidda ni daga garinmu in zo wannan garin Madina. Wallahi ya maza ina so roki Allah ne ya min gafarar zinubaina, ya ji kaina. Wa an yaj'ala ghinaya fi qalbi, kuma Allah ya bani wadatar zuciya. Allah ya sa duk abin da ya bani zan ji na wadata da shi, na gode wa Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa al-ghina an kathratil art walakin al-ghina ghina an-nafs. Manzo Allah yake cewa ba wadata ba ne wadatar kadori dukiya da ka tara, sai dai wadata ita ce wadatar zuciya. Manzo Allah ya ce duk mutumin da baya gode wa Allah, Allah madaukin sarki zai sanya talaucinsa a gaban idansa, ya daidaita masa al'amuransa, ya zama duk abin da Allah ya bashi baya godewa. Amma dukkan mutumin da ya gode wa Allah, ya zama yana da wadatar zuci, Allah sai ya kwantar masa hankali, talauci shi ya zama bai dame shi ba, kuma Allah ba zai daidaita masa al'amuransa ba. Ka ga mutum cikin rufin asirin Allah yana rayuwa ba yi da shi, amma ana ganin kamar da shi. Ya sabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'al nas ilhafa. Jahilai za su na ganin kamar mutanen na da wadata, na da arziki, kawai kuma zuzurutun kamun kai ne fa da wadatar zuciya. Kaga mutum yayi wanka, takalmin shi na roba ya mushi polish, ya ɗauki charcoal ya goge kayansa, kayan yana kyalli ga karin guga, yana tafiya yana babbokarewa, kai tsammani idan ka tashi zai ce ma ɗan dubu dubu, wallahi amma shi bai da ko naira. Kawai wadatar zuciya Allah ya bashi. To shine wannan sahabi yake cewa ya manzo Allah, ina so ka roƙa min Allah, Allah madaukin sarki ya bani wadatar zuciya. Fada'a lahu bidhalika, manzo Allah ya daga hannu ya ce ya Allah ka gafarta masa kurakuransa, ya Allah ka ji kansa, Allah ka bashi wadatar zuciya. Fa kana aqna annas, wannan mutumin sai ya zanto duk kabilarsa ba wanda ya kai shi tsantse da kuma wadatar zuciya. Wa tabata fi riddati ala islam, lokacin da manzo Allah ya rasu, sai na Abubakar Siddiq karɓar mulki, an dinga ridda ana barin musulunci. Shi wannan bawan Allah yayi kyam a cikin addini, ya ƙi ridda. Kabilar sa da sun yi ridda, amma shi ya ƙi ridda. Wa zakkara qaumahu, Kuma ya tunatar da mutanensa ma, wa wa'azahum, ya musu wa'azi, fa thabatu alaihi, su ma suka dawoma kan musulunci har sun fara ridda. Ya dinga musu wa'azi, yana ja musu ayoyi da hadisai, yana ja musu kunne azabar Allah. Gaba ɗaya da suka riddan ma suka dawo suka tabbata cikin musulunci. Waltaqa ahlul wafd bin nabi, wannan tawagar sun hadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maratan ukhra. Bayan wannan haɗuwar a garin Madina suka zo sun hadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani karo daban, fi hajjatil wada'i, a hajjin bankwanan manzo Allah, sanata 10 min al-hijra, a shekara ta 10 bayan hijira. A sai tawaga ta 16, wafdu ɗai'in. Wafdu ɗai'in, malaka cewa akwai da aka ce musu wafdu ɗai'in. Qadima hadha alwafd wa fihim zaidul khayl. A cikin wannan tawagar sun zo da wani mutumi da ake ce mishi Zaidul Khayl, Zaidun dawakai. Wannan mutumin na cikin su. Falamma kallamu annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wannan tawagar suka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi magana sosai, wa arada alaihim alislam, suka yi magana, suka manzo Allah tambayoyi, annabi ya ba su ansa, suka mai tambayoyi ba su ansa, manzo Allah sai bijiran musu cewa su musulunta. Wa hasuna mutanen kuma manzo Allah ya cewa su musulunta, gaba ɗaya suka musulunta. Wa hasuna islamahum, kuma musulunci su yayi kyawu, ba su yi munafunci ba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an Zaid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata shaida kyakkyawa game da Zaid al-Khayl, ana shi Zaidin dawakai. Annabi sai ya ce ma zukira li rajulun min al-arabi bi fadlin. Annabi ce ba taba ambata min wani mutumi cikin Larabawa da yake da wata falala ba, thumma ja'ani, kuma sannan ya zo wajena, illa ra'aituhu duna ma yuqalu fihi, face sai na gan shi yayi ƙasa da abin da ake faɗan shi a baya. An kururuta shi da yawa, in muka zo na gan shi, manzala ce sai in ga ashe ma abin da ake faɗa shi mutum bai kai haka ba, kawai kururutawa ce. Illa Zaidul Khayl, manzala ce banda Zaidu na dawakai, fa innahu lam yablugh kullu ma fihi. Manzala ce shi kam abin da aka faɗa akan shi ma shi ya ma wuce. An gane? Abin da aka faɗa akan shi ya ma wuce. Da abin da ake ambata akan shi ba ambaci ma abin da ya kamata a ce an ambata game da shi ba. Wasammahu Zaidul Khair, manzala ya ce daga yau sunanka Zaidun Alkhairi ba Zaidun dawakai ba. Wa hakaza tataba'atul wufud, malice hakan nan fa aka dinga samun jerin gwano na tawaga tawaga suna ta zuwa garin Madina, ila Madina, zuwa garin Madina, fi sanatai 29, a shekara ta 9 bayan hijira da shekara ta 10 bayan hijira. Wa qad zakara ahlul magazi was siyari, malice haƙiƙa ma'abuta tarihin yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sira minha sun faɗi cewa wufud ahlul Yaman, a wannan shekara ta 9 zuwa ta 10 an samu tawagan mutanen Yaman sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma mutanen yankin sa Abu Hurairah, mutanen Yaman su zo sun musulunta. Wal Azad, da kuma mutanen Azadawa, wa Bani Sa'ad, da mutanen Banu Sa'ad, su ma a wannan tsakanin suka zo, wa Huzaim, da kuma mutanen Huzaim min Qudaa, daga cikin dangin Qudaa, wa Bani Amir bin Qais, kuma a wannan shekara aka samu zuwan kabilar Banu Amir bin Qais, wa Bani Asad, a wannan shekara aka samu zuwan kabilar Bani Asad, wa Bahra wa Khawlan, kuma a wannan shekara aka samu zuwan kabilan Bahra da Khawlan, wa Muharib, da kabilan Muharib, wa Bani Haris bin Ka'ab, da kabilan Banu Haris bin Ka'ab, da kuma Ghamid, da kabilan Ghamid, wa Bani Muntafiq, da kuma kabilar Bani Muntafiq, wa Salaman. Malici a wannan shekarar nan ma aka samu zuwan kabilar Banu Salaman, wa Bani Abbas, da kabilar Banu Abbas, wa Muzaina, da kabilar Muzaina, wa Muradin, da kabilar Murad, wa Zubaid, da kabilar Zubaid, wa Kinda, da Kinda, wa Zimurra, da kabilar Zimurra, wa Ghassan, da kabilar Ghassanawa, wa Bani Aish, da kabilar Banu Aish, wa Nakha'in, wa huwa akhir al-wufud. Malici da kuma kabilar Nakha. Malici wannan ita ce kabilar ƙarshe da zo ta musulunta a gaban manzon Allah, annabi ya rasu. Tawafada fi muntasafi Muharram, malici wannan sun zo ne ma a tsakiyar Muharram shekara ta 11 bayan hijira, fi mi'atai rajulin, cikin tawagan mutum 200. Wa kana wafadatul aghlabiyya min hadha al-wufud sana 90. Malici akwai wafada tawagar aghlabiyya, malici cikin wannan tawagar akwai tawagar cikin tawagar aghlabiyya sun zo a shekara 9 ko kuma shekara ta 10 bayan hijira. Malici ba su cikin wannan da lissafa, su ma wannan tsakanin suka zo su. Waqad ta'akhkhara wafadatu ba'dha ila sanati ihda.
Wa 11 ba'da al-hijra. Malaci amma wasu ne cikin kabilar Aglabiya suka zo a shekara ta ko shekara ta 10, amma sauran kabilar akwai 'yan baya sun zo da shekara ta 10 bayan ta 11 bayan hijira, da kuma shekara ta 11 bayan hijira manzo Allah ya rasu. Wastaba hadhihi al-wufud wastabu hadhihi al-wufud. Malaci bi jerin gwanan wannan tawaga daban-daban yadullu ala mada manalati da'wati al-islamiyya al-qabul tam. Malaci wannan yake nuna maka irin matsayin da kira zuwa ga addinin musulunci ya kai na samun karbuwa cikakkiya. Karuwa kabilun suka dinga zuwa suna musulunta. Kaga wannan yake nuna maka irin kololuwar daraja da addinin musulunci samu na karbuwa a cikin mutane. Wa bastu saytarati, malaci da kuma yadda musulunci ya shimfida ikonsa, wan nufus, da kuma yadda musulunci ya kutsa ala anha'i jaziratul arab wa arja'iha, a duk sassan Larabawa da kuma duk lunguna musulunci ya kutsa ya shiga, dan daga lunguna ake ta fitowa. Wa anal araba, malaci wanda yake tabbatar maka cewa kuma lalle Larabawa kana tanzu ila al-madinati bi nazri taqdiri wal ijlal. Wanda yake nuna wa Larabawa cewa garin Madina na da Larabawa suna kallon Madina kallo na girmamawa da kuma darajantawa, dan duk wanda ya taso ina yake zuwa? Madina. Da haka Madina ya samu daraja da girma da kambamawa da girmamawa a cikin Larabawa saboda zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam garin Madina. Hatta lam takun tara mahisan an al-istislam amamaha, har aka kai matakin da ma gaba ɗaya Larabawa ba sa ganin wata makubutuwa face a miƙa wuya a gaban Madina kawai. Kowane Balarabe baya gana akwai wani mafaka face kawai ya zo ya miƙa wuya ya musulunta a cikin garin Madina. Faqad saratil madinati asimatul jaziratil arab. Malai ce wannan ya maida Madina ta zanto wata headquarter ta jazira ta tsibirin Larabawa gaba ɗaya. Dan babu wani lungu, babu wata tawaga face sai da suka cincirindo suka zo garin Madina. Da haka Madina sai zo kuma ita ce headquarter, wadda da garin Makka ake ganin headquarter, yanzu garin Madina ta koma headquarter. La yumkin sarfun nazar anha. Malai ce wannan yasa ya Madina ta kai wani matakin da ba zai taɓa yiwuwa kana Balarabe kana wannan tsibirin ka ce wai bari kai overseeing garin Madina ya zama babu ruwanka da ita, baka isa ba. Illa annana la yumkin lana alqawl bi anna ad-dina qad tamakkana min anfusi haula'i bi asrihim. Malai ce amma kuma sai dai ba mu da dama a nan fa mu ce musulunci ya tabbatu, addini ya tabbatu a zukatan wa'annan mutanen ciki da wajensu. Ba mu da wannan ikon faɗin haka, ba za faɗa ba. Ana ta musulunta, a ciki akwai wanda ba musulunci bai je zuciya ba. Kaga akwai abin da wasu wani ke ɗauka kaman yayi ai wani ya gana ta zuwa ya ce su ma bari su zo kawai. Kabilar ku gaba ɗaya a garin ku mutum 300 ne, 280 za su taho, kai sai ka ci da abin ni kadai bari in biyo su mu zo ko da ban yarda da abin ba. Ka gane? Akwai irin wannan. Kaga musuluncin a zahiri, a zuciyarsa bai musulunta ba. Akwai abin da kuma za ana ganin to yanzu ni kadai zan rage kenan bana sallah, wane ma fa sallar ne yake, wane ma yana yi, wane ma yana yi, to kai bari in je kawai mu shiga cikin su ne muke sallar tare, ko da dai a zuciya babu. Kaga akwai irin wayannan mutanen da mutum zai zama shi bai yarda da abin a zuciyarsa amma a zahiri ya yarda. Shi yasa ma da yake cewa duk da a duk wannan tawaga da ake ta cincirindo ba zai taɓa yiwa mu ce ciki da waje gaba ɗaya wannan mutanen sun musulunta ba. Li'annahu kana wasatuhum kathirun min al-a'rabi. Malik saboda a tsakiyar wayannan mutanen akwai larab, akwai ƙauyuka da yawa aljufat wadda suke da matuƙar taurin kai, alladhina aslamu tab'an lisadatihim, wadda wayannan ƙauyukan sun musulunta ne ba wai dan suna da buƙatar musulunci ba, saboda biranensu da ƙauyukan ke ƙarƙashi mutanen biranen shugabanninsu sun musulunta. Ƙauyukan sai su tunda birninmu ma wadda muke bi ma ya musulunta, bari mu bi kawai mutanen birnin musulunta, saboda in ba mu musulunta ba mun saba wa shugabanmu. Kamar a ce yanzu ka ga Maiduguri ba cikin gari ba duk an musulunta, sai a ce wani Konduga, kaga ba su musulunta saboda cikin gari ma an musulunta. To shine malai yake cewa sun bi manyan su ne kawai. Walam takun anfusahum qad hasalat ba'adu amma ta'assala fiha min al-maili ala al-gharati. Malai ce saboda zukatansu qad hasalat ba'adu amma ta'assala, malai ce sun riga sun sa sun hasalat ba'adu, sun riga sun ginu kan wani abu da tun asali abin da yake kansu shine karkatuwa zuwa ga kawo manzon Allah hari kawai. Mutanen ƙauyen ba kuma ta mun karanta a baya, Kawai burin su ji an ce za a kawo manzon Allah hari, su shiga cikin yaƙin a zuwa da su. Da haka zuciyarsu ta gina akan yakan manzon Allah ne. Ga yanzu kuma suka ga shi ba yaƙi ya ƙasa ake zuwa ba, ana zuwa ne ana musulunta a hannunsa. Walam takun ta'alim al-islam, malai ce kuma ya zanto a lokacin karantarwar musulunci kad hadhabat anfusahum tamama tahzib, musulunci ya riga ya horar da rayukansu cikakken horarwa su shugabannin. Da haka manyan sun musulunta, sun samu tarbiyya ta musulunci, sun horu, sun yi imani cikakken imani. Da kai ɗan ƙauye da kake ƙarshen wani birni, idan baka musulunta ba, uban gidanka kaɗai, masu gidanka wanda suke mulkanka kaɗai, yaƙi tsakaninka da su ya ishe ka. Ba na nan ba siyasa baki ba. Manyan biranen ku nasu suna yaƙan ku ƙanana ƙanana, da ƙauyuka yasa suke ta musulunta. Wa qad wasafa al-Qur'an ba'dhum bi qawlihi fi surati at-Tauba. Mala ya ce wasu ma daga cikin wayannan mutanen ƙauyen, Qur'ani ya mana magana akan su a ciki, akan wasu su a cikin surat Tauba, inda Allah ya ce al-arabu ashaddu kufran, Larabawan ƙauye fa su ne mafi tsananin kafirci, wa nifaqan, su ne mafi tsananin munafurci, wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli, kuma su ne mafi kamata ya zanto ba san dokokin da Allah ya saukar da iyakoki ma annabinsa ba. Wallahu alimun hakim, Allah shine masani ko mai hikima cikin abubuwan da yake. Da haka suna ƙauyuka, ilimi baya zuwa wajen sosai. Umil arabi, Allah ya daga cikin, kuma daga cikin Larabawan ƙauye akwai wadda man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, akwai da suka ɗauki duk abin da suke bayarwa da nufin taimakawa addini, suna ɗaukar sa matsayin kaman kuɗin suke tarawa, akwai ran da za su yaƙi manzo Allah su kwata. Ba dan Allah suka bayar ba, sun bayar ne kamar suna taru, ran da yaƙi ya je cimma annabi za su ƙwace dukiyoyinsu. Haka man tarawa kenan suka yi. Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, sannan suna sauraron musiba ta afka muku. Allah sai ce alaihim da'iratu sawi, Allah ya ce mummunan masifa akan su za ta afku. Wallahu sami'un alim, Allah ya ce Allah shine masani kuma mai jin dukkan abin da bayi suke faɗi. Wannan a gefe guda munafikan ciki kenan. Wa athna ala akharina minhum, wasu kuma Allah sarki ya yabe su, inda Allah ke cewa min al-arabi man yu'minu billahi, daga cikin Larabawan ƙauye akwai wanda suka yi cikakken imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma sun imani da cewa akwai ranar kiyama, Allah zai sa sakamako bisa abin da kowa ya kata. Wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah, duk abin da suke ciyarwa na taimakon addinin Allah sun riƙe shi a matsayin abin da suke neman Allah madaukin sarki ya kusantar da su zuwa gare shi ne. Suna neman kusanci ne zuwa ga Allah, ba wayancan munafikan da suke neman da suka ɗauki a matsayin taro su wata nan za su kwata ba. Wa salawati rasul, kuma suna bayar da dukiyarsu ne dan neman annabi ya musu addu'a. Ala, Allah ya ce ku saurara, innaha qurbatul lahum, lalle abin da suka bayar Allah ya ce ya kusantar da su zuwa ga Allah. Sayudkhiluhumullahu fi rahmati, sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, da sannu Allah zai shiga da cikin rahamarsa. Inna Allaha ghafurun rahim, lalle Allah madaukin sarki mai yawan gafara ne, rahimun mai jin kan bayi ne. Almalhadiruna minhum fi Makkah wal Madinati wa Thaqif, malaci amma kuma wanda suke garin Madina cikin mutanen Makka da Madina da Saqif, wa kathir min al-Yamani wal Bahrain, da kuma dewa cikin mutanen Yaman da Bahrain, faqad kana islamu fihim qawiyan, malaci su musulunci suka yana da ƙarfi. Mutanen ƙauye da suke ƙauyukan Makka da ƙauyukan Madina da kuma Saqif da kuma ƙauyukan Yaman da ƙauyukan Bahrain, malaci su wayannan kan imanin su fa yana da ƙarfin gaske, ba munafikai ba ne. Wa min kibari sahaba, malaci a cikin su ma akwai manya-manyan sahabbai, wa sadatil musulmi, akwai shugabannin musulmi kamar su Abu Huraira, ai dan Yaman ne. Kaga imanin su yayi kyau. Malam sai ya ce najahu da'awati wa athariha, malam ce ribar da da'awar musulunci ta cimma da kuma gurbi kyakkyawa da ta bari. Wa qabla an nataqaddam khudwatan ukhra, malam ce kafin mu yi wani step ɗaya gaba ila mutala'atin awakhir ayyami hayati rasulillah, hayati rasul sallallahu alaihi wasallam, malam ce kafin mu yi step ɗaya, mu yi dangal ɗaya, mu kalli ƙarshen rayuwar manzo Allah ya kasance, yanbaghi lana, malaci ya dace a gare mu, an naltaqi nazratan ijmaliyan, malaci mu dan tsakuri wani kallo, an gane, mu dan yi wani leƙe, mu kalli wani, mu yi wani kallo a dunkule alal amalil jalali alladhi huwa fadlakatu hayatihi, malaci wadda Zai nuna mana rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta a dunkule. Malai ce kafin mu je mu kalli rasuwar manzon Allah, to ya kamata mu kalli irin aiki mai girma da manzon Allah yayi a dunkule a dukkan rayuwarsa kafin mu je ga labarin rasuwarsa. Wallazi imtaza bihi an sa'ir al-anbiya'i wa rusul. Malai ce wadda kuma wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama na musamman, yayi fice a cikin annabawa da manzanni, hatta tawajja Allahu hammatahu bi siyadati al-awwalin wal akhirin. Wanda malai ce wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu shugabanci. Allah sarki ya bashi shugabanci na dukkan mutanen farko da dukkan mutanen ƙarshe. Ai manzo Allah ya kai saboda abin da ya ba kowa ba ne cikin annabawa yayi. Innahu sallallahu alaihi wasallam qila lahu. Malai cika tuna fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce masa, ya ayyuhal muzammil, ya kawai da kake lulluɓe, qumil layla illa qalila, ka dinga tashi sallar dare sai dan lokaci kaɗan da zaka dinga yin bacci. Rayuwarka ta zanto galibi da dare sallah kake yi. Kuma wa ya ayyuhal muddassir, a wani wajen an ce mishi kuma ya kai wanda ke lulluɓe da mayafi, qum fa anzir, ka tashi ka faɗakar, ka kira mutane zuwa ga addinin Allah. Faqama, manzo Allah ya tashi, wa zalla qa'iman, manzo Allah ya tsaya kyam da kafafuwansa, akthara min 20 aman, malici sama da shekara 20, ya hamilu ala atiqihi, akan kafadinsa manzo Allah ya ɗauki aba'ul amana, aba'il amana, manzo Allah ya ɗauki nauyin amana al-kubra, amana mai girma ta annabta ne sai da saƙon Allah, manzo Allah ya akan kafadarsa fi hadhihi al-ard, a wannan doron duniyar. Bayan nan aba'il bashariya, malici ga kuma nauyin dan adam kulliha gaba ɗaya yana kafaɗan manzon Allah. Wa abail aqidati kulliha, malici ga nauyin a canza aqidan mutane daga bautan gumaka zuwa bautan Allah, shi ma wannan nauyin fa na kafaɗar manzon Allah. Wa abail kifahi, malice kuma ga nauyin tarewa mutane dukkan wani abu da zai cutar da su. Wal jihad, malice ga kuma nauyin yaƙe-yaƙe fi mayadini shatta, a gurabai, a filaye daban-daban, duka na kan kafaɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Wani annabin ai babu wannan nauyi a kansa, wani annabin ƙwaya ne ba a kansa. Malice wa hamala aba'il kifai, wa hamala aba'ul kifai wal jihad fi mayadin ad-damir al-bashari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gefe guda ya ɗauki nauyin tarewa mutane da kuma yaƙar ya yaƙi a filaye daban-daban, wadda Malik ya fi mayadin damir, a cikin filayen abin da mutane ke ɓoyewa. Abin da Malik ya gargama shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yaƙe-yaƙen da yayi da nauyin ɗauka kan kafaɗarsa, har da nauyin yaƙar abin da yake cikin zukatan mutane a ɓoye, al-ghariqu fi awhamil jahiliya, Malik ce wadda suka yi nutso a cikin tunane-tunanen jahiliya, wa tasawwuratiha, da kuma ababen da suke surantawa na suna so su yi da kuma ababen da suke yi. Al-musqil bi athqalil ardi wa jawazibuha, malici wadda wannan abin yayi nauyi da nauyin ƙasa da kuma ƙarfin ƙasa. Al-muqbil bi awhaqi shahawati wal aghlaliha, malici wadda wannan abin da mutane suka ɓoye a cikin zukatansu, malici a ɗaure yake da igiyoyi na sha'awa da kuma mari na sha'awa. Dan adam yana son sabon Allah, musamman wanda bai da addini. Yanzu jahiliya da babu wani addini da ke guiding din mutane, zaka samu mun sha faɗa a baya, babu abin da suka kware face zinaci zinaci, shaye shayen giya. Duk abin da ɗan adam yake so kawai yi zai yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaƙar aqida kuma yana yaƙar cire musu wannan abin da suka tsindima a ciki na sabon Allah da kuma ƙin wa zuciya biyayya akan abin da take so. Yau Balarabe ka zo ka ce ya bar shan giya, ya bar zina, ai ya fasa addinin. Manzo Allah a lokaci guda yana gyara aqida, yana gyara wannan san zuciyar, yana gyara ɗabi'unsu, yana gyara halayensu, yana gyara ɗabi'unsu, yana gyara munanan halayensu. A duk manzo Allah a lokaci guda fitin karo wannan yaƙe-yaƙen. Da aka sa Malik a daure wannan abin daure yake da igiyoyi da marurruka, da aka san zuciyarsu da abin da suke so a daure yake tan ba za su iya bari ba, kawai sun saba da shi. Hatta idza khallasa hadha ad-damir, har sai da aka yi matakin da manzo Allah ya kuɓutar da su daga wannan abin da zukatansu ke so, fi ba'd sahabatihi, a cikin wasu sahabbansa, Mimma yuthqilu min rikamil jahiliyyati wal hayatil ardiyya, malik abinda ya tattaru na abubuwan jahiliya da kuma rayuwa a ban ƙasa, aka samu wasu daga cikin sahabban manzo Allah sun bar aƙidin jahiliya, sun bar wawancin jahiliya, sun bar ƙudure-ƙuduren jahiliya. Abubakar ya musulunta, Umar ya musulunta, Usman ya musulunta. An fara samu wasu sahabbai sun fara bari. Bada a ma'arikatun ukura, a lokacin da manzo Allah ya samu wasu sun fahimci me yake nufi, suna ta yashi fahimtar da wasu. Bada'a ma'arikatun ukura, manzo Allah sai fara sabon yaƙi kuma fi midanin akhar, a wani filin yaƙin kuma daban. Bal ma'arikum mutalahiqa, malici kai yaƙe yaƙe ne ma wanda yana gama wannan, wani za ta biyo baya, yana gama wannan, wani za ta biyo baya. Ma da'i da'awatillah, tare da abokan da masu adawa da kira zuwa ga addinin Allah, almuta'allibina alaiha, wanda suka wa kiran Allah taron dangi. Zaka samu duk arni allolinsu daban-daban, amma sun tara akan manzo Allah shi ɗaya. Manzo Allah ya fara tinkarin wannan yaƙin kuma daban. Malik cewa alal mu'mina biha, kuma sannan wayannan mutanen ba su ma bar manzon Allah ba, suna yaƙan mu da suka yi imani da manzon Allah. Haka manzon Allah kuma yanzu ya kamata tarewa kan shi fada, ya fahimtar da wayancan mutanen, kuma ya tarewa mu ne kuma fada. Alharisiyina ala qatl hadhihi al-gharsati az-zakiyati fi manbitiha. Malici wanda suke kwadayi su ga sun yaƙi, sun kashe wannan dashe da aka yi tsabtatacce tun daga tushensa. Kenan ƙoƙarin shi ne su ga ya za su kawar da manzon Allah da sahabbai da dukkan wanda ya imani. Ku tuna zuwa Ahzab mana. Burin zuwa Ahzab shine a wayi gari babu wani musulmi ko ƙwaya ɗaya, a tumbike musulunci da shi da yayansa gaba ɗaya zama babu shi. Qabla an tanmu, malice kafin musulunci ya zama ya girma, wata mudda juzuriha fi turba, kafin jijiyoyin musulunci ya zama yayi yaɗo a cikin ƙasa, wa furu'iha fil fada'i, kafin musulunci kuma a rassan musulunci ya zama yayi yaɗo a farfajiyar sama. Warjalil musahatin ukhra, sannan kafin kuma su yi yaɗo su ɗauki wasu mafuskanta na daban-daban a gagar tare su, to bari a girbe su tun daga tushe. Mala ce a lokaci guda manzo Allah kuma yana fuskantar wannan yaƙe-yaƙen. Walam yaqda yafza'u min ma'arikil jaziratil arabiyya, manzo Allah kafin ka ce ya gama yaƙi a tsibirin Larabawa, hatta kanat Rum ta'uddu li hadhihi al-umma, li hadhihi al-ummati al-jadida. Manzo Allah ya gama yaƙan Larabawa gaba ɗaya, kawai sai ya ji labarin Rumawa kuma sun afko, za su afko masa da yaƙi. A annabi ce ga wayannan ma ba gama da su ba, kuma Rumawa kuma, kaga yanzu yaƙi ya ƙara girma ai. Wata tahayya'u lil batsh biha ala tukhumiha ash-shimaliyya. Abin nan mutanen Rumawa suka yi yunƙuri su ga sun daƙile gaba ɗaya iyakokin musulmai, musulunci ya daina ƙarin samun faɗaɗa ta ɓangaren arewacin tsibirin Larabawa. Da haka su mutanen Rumawa sun ga musulunci na tunkarowa, na nausowa inda suke, suka ce to bari su dinga su yaƙi musulunci ya koma baya, kada ya shigo yanke su. Annabi bai gama da Larabawa ba, ga Rumawa sun sake tasowa. Haka manzo Allah ya dinga rayuwa, daga wannan bala'in sai wannan fitinar, daga wannan yaƙin sai wannan tashin hankalin, daga wannan matsalar sai wace ya mutsin. Haka annabi ya dinga rayuwa. Wa fi athna'i hadha kulluhu, malici a wannan tsakanin gaba ɗaya, lam takun al-ma'arakatu al-ula, malici yaƙin farkon nan ma'arakatu damir, yaƙin da manzo Allah ya dinga yi na yaƙar zuciyar mutane su gyara aqidar su, qarinta hat, malici tana karewa, fayya ma'arakatin khalida, malici wannan sai zamanto yaƙi ne tabbatacce, ash-shaytanu sahibuha, shedan ne yake jagorantar ta. Ka raba mutum da abin da ya ƙure a zuciya shi yana da matuƙar wahala. Ka raba mutum da addini sai yana da matuƙar wahala, saboda shedan yana nan yana ƙara da she akan abin da kake ƙoƙarin ka tumɓuke shi, yana ƙara masa bayi. Wala yani lahzatan an muzawilati nishatatin fi a'maqid damir al-insani. Malai saboda shedan baya sakaci daga wani ɗaddiyar dama da ya samu, na dukkan lokacin da ya samu ta dama, to sai ya dan yi wani abu na nishadantar da zuciyar musulmi kan ya zanto ya bar tafarkin ƙwarai, ya ɗauki tafarki mara kyau. Wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam qa'imun ala da'wati llahi hunak. Malai shi annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tsaya tsayin daka wajen kira zuwa ga addinin Allah, yana yaƙar abin da mutane suka ƙudire, wa al-malikati da'iba, da kuma Allah ya tsaya wajen yaƙi iya ƙoƙarinsa fi midani hal mutafarriqa, a dukkan sassan yaƙoƙi daban-daban. Manzo Allah ana yaƙar wayannan, hankalin shi na can can, wani abin ya balle manzo Allah haka a gurabe daban-daban. Manzo Allah duk ya raba hankalinsa ana yaƙin daban-daban. Fi nashfin min al-aish, malici a hakan kuma karkamanta a cikin kuncin rayuwa. An gane?
A kuncin rayuwa, babu abinci, babu kuɗi, ga matsala, ga babu makamai, ga babu babu babu, ta yi yawa. Wa duniya mubayatun alaihi, ga duniya gaba ɗaya ta taru a kansa. Wa fi juhudin wa kaddin, manzo Allah yana cikin kunci, yana cikin tsananin damuwa. Wal mu'minuna yastarihuna min hawlihi, a lokaci guda su ko musulmai gaba ɗaya manzon Allah ne inuwarsu. Zilalil amni war raha, manzo Allah suke ganin in sun faki a jikinsa za su samu aminci, za su samu hutu. A lokaci guda musulmai suna buƙatar manzo Allah kuma ya ɗauki abu ya ba su dan ba su da shi. Wa fi nusbin da'imin la yanqadi, manzo Allah yana cikin gajiya da womiya da ba ta yankewa, kullum a gajiye yake. Wa fi sabrin jamilin ala hadha kulluhu, malice manzo Allah yana cikin haƙuri kyakkyawa akan dukkan wani abubuwa da Allah ya daura masa. Wa fi qiyamul layl, rayuwarsa gaba ta ƙare wajen sallar dare. Wa fi ibadati li rabbih, rayuwarsa ta ƙare wajen bautawa Allah sa. Wa tartilil qur'ani, yana ta karanta littafin Allah. Wa tabattulin ilaihi kama amarahu an yaf'al, manzo Allah kuma ya tsarkaku zuwa ga Allah kamar da Allah ya umarce shi cewa ya tsarkaku zuwa gare shi. Wa hakaza aisha fi ma'rikatin da'iba, malice hakan nan manzo Allah ya rayu a cikin yaƙe-yaƙe iya ƙoƙarin sa, almustamirra, wadda kullun gudana suke, akthar min 20 aman, malice sama da shekara 20. La yulhihi sha'anun an sha'anin fi khilal hadha al-amad, malice a wannan dogon lokacin babu wani abu da ya dakatar da manzala daga yin wani abu. Yana yin wannan, za a ci barin wannan, wani ya taso shi ma ya tunkare shi. Yin wannan bai hana wannan yiwuwa ba. Haka manzo Allah ya rayu tsawon shekara 20, hatta najahati da'watul islamiyya ala nitaqin wasi' tatahayyaru lahu al-uqul. Malice har musulunci ya samu nasara, ya samu nasara, nasara kuma mai faɗin gaske. Malice wadda ƙwaƙwalwa ma zai wuya ma ta kama an gaya mata ba dan al'amarin Allah ba ne. A shekara 20 mutum ɗaya canza duniya gaba ɗaya. Faqad danat lahal jaziratul arab, malice tsibirin Laraba kan gaba ɗaya kaskanta gaban manzon Allah. Wa zalat ghubaratul jahiliya ana afaqiha, malice kuma duk kurar jahiliya gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawar da ita tun daga tushenta. Duk wani abu da ka ana a jahiliya duk an nema an rasa. Wa sahati alqawlil alila, malice lafiyayyen abin nan kwakwalai wadda da suke da matsaloli, tunaninsu bai da kyau gaba ɗaya, malice yanzu suka fara tunani mai kyau. A wanda da yake zuwa ya samu dutse ya ci Allah sa ne, yanzu ya yadda Allah zai wuta, ai hankalin shi ya da jikin sa ai. Malice hatta tarakatil asnam, hatta turikatil asnam bal kusirat. Malice kai amma barbautan gumaka, kai amma karya gumakan gaba ɗaya. Akadal jaw yartaji bi aswatit tauhid, gaba ɗaya tsibirin Larabawa gaba ɗaya sai kawai ya ruɗe da sautin tauhidi. Wa sam'ul adhan lis salawati, malice da kuma kiraye kirayen sallah kake ji a dukkan tsibirin Larabawa. Ya shiqqu alja'ul fada'i khilal sahara, ko tsanin tsakar daji ka shiga sahara farfajiya sai ka ji kiran sallah. Hatta ahya al iman al jadid, imani ya raya farfajiya da kuma a sahara. Da idan ka sai dinga ana cewa Lata, Uzza, Manata, Lata, Uzza, ya sai kana Allah Allah, tsakiyar daji zaka ji ana kiran sallah. Gaba ɗaya wannan dajin da wannan sahara ga ta canza da kalmar tauhidi. Wan talaqa alqura shimalan wa junuban, kafin ka ce mai makaranta Qur'ani cikin sahabbai suka fara cincirindo suna tafiya arewacin duniya, kudancin duniya, ana karantar da mutane. Ya tuna ayatullah, suna ayatul kitab, suna karanta littafin ayoyin Allah. Wa yuqimuna ahkam Allah, suna tsaye da hukunce hukuncen Allah ba dare ba rana. Ba a samu wani abu da ya dakatar da sosai da musulunci ya riga ya samu karbuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.